Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kukan Jini, wallafar Jibril Adamu Jibril Rano. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Salim da kuma Nafisat suke a cikin ɗaki a lokacin da Salim ya niyyar baro wannan gidan na yanka da nufin ya tafi gida. Take sai ruwan sama ya zo, wanda hakan ya sanadiyar hana shi tafiya. Dole ba ya ce iya, ya koma ɗakin Nafisa. Inda bayan ya yi alwala ya kuma ya sallah, sai Nafisa take cewa za ta ba shi labari, amma ba za ta yi sallah. Tana faɗin haka ta miƙe, ni kuma sai na bi ta da kallo kawai. Yanayin nan dai kamar na damuwa da ta saba shiga ta sake shiga. Ina zaune ina kallon ta, ta je ta yi alwala ta dawo, ta saka hijabi ta yi sallah ta yi addu'a ta shafa, sannan ta jiyo muka sake haɗa ido. A lokacin kuma ruwa ke tsugawa sosai ta ce, "To, ban san ta ina zan fara maka ba." Na ce, "Ki fara ta farko mana." "Ina ne farkon?" ta tambaye ni. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Farko ranar haɗuwar mu mana. Ai an biyo ki, suwaye suka biyo ki, kuma menene dalilin da yasa suka biyo ki? Na yi mata tambayar da bata bana amsa ba, ita ma ta sake min wata tambayar. Ina lalita ta? Ga ta nan. Na miƙa mata tare da binta da kallo kamar ban san abin da yake ciki ba. Tana ƙoƙarin buɗe ta. Tana buɗewa kuma ta zazzage tarin ƙwayoyin da ke ciki, haɗe da wannan hoda suka zuba a gabana, yayin da ni kuma na bi ta da kallo irin na tsoro da mamaki, ba tare da na nuna mata dama na san abin da yake ciki ba. Kaga wannan maganin? Tambayar ta fizgi hankali na kanta, tana ɗaga wasu ƙananan ƙwayoyi farare sanadin da ya sa na girgiza mata kai alamar na gani. To maganin hana ɗaukar ciki ne ga macen da ta yadda ko da ta yi tarayya da wani namiji ba za ta ɗauki ciki ba. Ta ajiye, bayan ta sake ɗauko wata ƙwayar maganin. Kaga wannan? Ban amsa mata ba, ta ci gaba da cewa magani ne na mata, wannan kuma na hana bacci ne. Ya sake ɗauko wani, na dakatar da ita na ce, "Duk ba sai kin faɗa min na menene ba, kawai ki faɗa min me ke yi da su." Ta kalle ni da idanuwanta da suka ciko da ƙwalla sannan ta ce, "Kayan yin yawon banza kenan. Duk wata matar banza da ka ganta tana amfani da waɗannan ƙwayoyin, har ma akwai ta zubar da ciki, ko da an samu kubcewar rana wani ya yi mata ciki, sai ta zubar da shi kafin ya girma. Ba komai nake yi da su ba, ni kuma ba mutuniyar banza ba ce, tunda ba yawon karuwanci na fito ba, amma kuma ba ni da hanyar samun kuɗin da ta wuce wannan. A wurina mafiya yawan matan banzan gidan nan suke sayan waɗannan ƙwayoyin da suke amfani da su." Ni dai kallonta kawai nake yi wani bambara kwai. Abin ya bani mamaki sosai. Ina jin ta kamar a mafarki ta ci gaba da cewa, "Mutanen da kaga sun biyo ni har na shigo shagonka masu hana fatauci da safarar miyagun ƙwayoyi ne, wato NDLEA. Kuma sun biyo ni ne saboda ɓacin rana. Ban san waye ya tsegunta musu ba, suka yi mini talala. Na shigo kasuwa saro ƙwayoyi shine suka biyo ni." To wannan hodar fa? Na tambaye ta bayan na ga alamar kamar ta gama. Shaving powder ce, hodar da ake aski gashin jiki da ita ce. Ta ƙarasa tana goge hawayen idanuwanta da hankicin ɗin da na bata. Da sai na ji jikina ya mutu Kamar yadda na ji duk na ƙara kamuwa da tausayin yarinyar. A ɓangare guda kuma tunani kawai nake yi, to meye ya kawo ta yawon karuwanci har ta baro iyayenta, wataƙila ma ba tare da sun san inda take ba. Don haka ne bayan na yi gyaran muryata wacce ta fara dashewa na ce mata, "Kuma kina da iyaye a raye?" Na ƙare cikin binta da ido. "Ina da iyaye," ta bani amsa. "Ina da uwa mai tsananin sona da ƙaunar damuwar farin ciki na. Uwar da ta bani tarbiyya ta gari irin wacce ba za ka taɓa tunanin ina da ita ba, musamman ma da yake a gidan masu yawon banza ka gani. Sannan kuma ina da uba da ya shagwaɓa ni, kuma yana da rufin asiri sosai, sai dai ba ni da masaniyar ko suna raye. Lokacin da na baro su a gida na taho nan dai suna raye, amma yanzu ban sani ba ko sun mutu, don ku ko lambar su ba ni da ita balle mu yi waya, kuma gashi suna da nisa, nisan da babu wanda zai iya tunanin zan zo nan." Na sake yin ajiyar zuciya cike da mamaki, sannan na ce mata, "To ke kuwa wani irin abu iyayenki da suka sha wuyarki tun kina ƙuruciya har zuwa girmanki za su yi miki da za ki musu irin wannan sakayyar ta zuwa nan gidan masu yawon ɓalɓal ɗin nan ki tare, eh?" Ta kalle ni da idanuwanta da suka ci ko da ƙwalla, wani irin kallo da na kasa gane na menene. Lokaci guda kuma sai ta ce, "To, a cikin haɗuwar da muka yi da kai na kwanaki 4, ka yi mana mabambantan abubuwa guda uku waɗanda kowannensu yake tuno mana da rayuwar da ka tambaye ni labarinta, wato sanadin rabuwa da iyayena. Sai yanzu na gane hikimar Ubangiji, ashe ya yi haka ne don ya damun da farin ciki na wanda ya mana ƙaura tun da daɗewa. Idan baka manta ba, rana ta farko da ka tambaye ni yaya sunana, na faɗa maka cewa sunana Nafisat, amma kawai sai na ji ka juya sunan ka mayar min da shi Finat, sunan da mutum ɗaya ne yake kirana da shi. Shi fara raɗa min wannan sunan, sannan kuma yake kirana da shi. Don haka da ka kira ni da wannan sunan kawai sai ka tuno mana da shi. Ni kuma da zarar na tuno da shi, duk farin cikin da nake yi to ka tabbatar zai juye ne zuwa baƙin ciki kenan. Rana ta biyu kuma bayan mun haɗu da kai a shagon nan, ka biya mana kuɗin kayan da na saya, wanda hakan shi ma ya tuna min da wani abu. Kwatsam kuma ina tambayar ka sunanka sai ka ce Salim, sunan da shigar shi cikin kunne na ya zamar mana tamkar an saka wa dodon kunne na raɗaɗin wutar lantarki. Sunan da akan shi ƙaddarar rayuwata ta ginu, sunan da mamallakin shi shine yanzu nake faɗa maka ya saka mana sunan na Finat, kuma shine dai ya zama sanadin rabuwata da iyayen nawa. Kamar yadda na ce maka Salim, to haka sunan yake, sunan da ya zama tamkar bugun tambari, ya yi ƙaurin suna a ko'ina cikin faɗin makarantarmu, ta yadda babu wani ɗalibi ko ɗaliba da bai san waye Salim ba. Salim ɗan hutu ne, mahaifinsa babban mutum ne mai tarin dukiya marar iyaka. To don haka Salim sai yadda ya ga dama yake yi da kuɗi, sai motar da ya ga dama yake hawa ya shigo da ita makaranta. Idan zai haɗu da sauran miyagun abokansa waɗanda suke sheƙe ayarsu, babu wanda ya isa ya ce musu uffan. Duk yadda kake ɗaukar wani tantiri, to Salim ya riga ya kai wurin nan, kuma in ce maka Salim ya wuce nan. Don kuwa Salim baya shayi ƙofar gaban komai, a gaban kowa yake aikata duk laifin da ya ga dama. A gaban kowa Salim yana iya riƙo kwalbar giya yana sha. A gaban kowa Salim zai iya ɗauko kowane irin kayan maye na nan ƙasar tamu da ma na ƙasashen ƙetare, waɗanda ka sani da ma waɗanda baka sani ba, ba tare da shayin komai ba. A gaban jama'a Salim yana iya yin lalata babu jin kunyar mutane. Na ɗaga kai ina kallon ta cikin mamaki, lamarin nata da na ji ya yi kama da tatsuniya ko kuma in ce ma rainin hankali. Don ku ni ban ga ta yadda za a yi duk lalacewar mutane a yi lalata a gabansu ba tare da sun hana ko kuma sun ɗauki mataki ba, balle kuma hukumar makaranta wacce ya zame mata dole ta ɗauki mataki a kansa ko ɗan waye. To amma gudun kada na katse mata hanzari kawai, sai na ci gaba da sauraron ta, musamman ma da na ga babu alamar wasa ko ƙarya kan fuskarta. Dukkanin motocin da Salim yake hawa baƙaƙen gilas ne da su, kuma ta haka ne yake samu yake tsula tsiyarsa a cikin makarantar yadda yake so. Ko da yake an ce abin duniya baya ɓuya, tun ba a gane shi ba har aka gane shi, duk lokacin da yake so ya yi aikin masha a da yarinya Sai ya shiga da ita cikin wannan motar tashi, ya ɗaga baƙaƙen gilas ɗin nan ta yadda babu wanda zai iya ganin abin da suke yi. Daga nan kuma yarinyar zai tala mata kuɗi ya sallame ta, kafin gobe kuma ya ƙara nemo wata ya sake shigowa da ita, ya yi abin da ya saba. A haka rayuwar Salim ta ci gaba a cikin wannan makaranta har zuwa lokacin da aka gano tsayar da yake tsulawa, aka hana shi shiga makarantar da mota mai baƙin gilashi ga baki ɗaya. Sai dai duk da haka kowa ya riga ya buga masa tambari, yana kallon shi a matsayin babban fasiki. Kamar yadda duk wata mace da aka gan shi da ita, ita ma ake mata irin wannan kallon na fasika. Domin Bahaushe ya riga ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne shi ma. Haka ma duk wani saurayi da yake yawo da Salim ake masa wannan kallon na fasiki, wanda zama da maɗaukin kanwa yakan janyo masa farin kai. Wannan ne dalilin da yasa da yawan mutanen makarantar suke jin tsoron Salim. Duk wata mace mai mutunci ba ta raɓar inda yake ko ta zauna tare da shi don gudun kada a fassara ta a baibai, ko kuma warin bara gurbin kwan da ke jikinsa ita ma ya fashe ya shafe ta, ta dinga yin wari a cikin abokanai da ƙawaye irin warinsa. Amma kuma abin haushi da yake dama an ce ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, bugu da ƙari tunda Salim yana da kuɗin bayarwa, duk da haka baya rasa maza da matan da suke manne da shi kamar kaska a jikin kare suna taya shi sheƙe ayarsa. Kullum abin na Salim ƙara yin gaba yake yi, amma kuma kullum baya rasa macen da zaka gan shi tare da ita. Haka ma baya rasa mazan da suke kewaye da shi suke ƙara busa masa sarewar bakinsu da take sakawa yake sake kecewa da rawa. To wannan shine Salim ɗin da ka tuna min da shi, da ka kira sunansa, kuma shine dai Salim ɗin da yake kirana da Peanut, sunan da idan aka kira ni da shi nake ji tsikar jikina tana wannan tashin ta yadda zan yi kamar wacce zazzaɓi mai zurfi zai rufe ni a take a wurin. Na san yanzu tuni ka fara yi wa kanka tambayar cewa menene haɗa ni da Salim, musamman ma da yake ka gani da kayan maye kuma ka ji cewa Salim shi ma mashayin kayan maye ne, daɗin daɗawa kuma ka ganni a gidan karuwai kuma ka ji na kira Salim da fasiki mazinaci mai zuwa gidan masha'a. To ni dai ina son ka bi ni a sannu a hankali kuma ka yarda da ni, ka yi min kyakkyawar fahimta a cikin tarihin gurɓatacciyar rayuwar tawa. Kar ka fassara ni a baibai ta yadda zaka kasa fuskantar saƙon da nake son na isar maka. To ƙaddarar da ta haɗa mu da Salim ta haɗa mu ne a ranar wata Litinin, ranar da hukumar makaranta ta shirya wani taron ƙarawa juna sani, wato paper presentation a turance, dangane da amfanin lokacin rayuwar ɗan adam. Ni ce na gabatar da nasihar mai matuƙar ma'ana, don haka a ranar na sha girmamawa a wajen ‘'yan uwana ɗalibai kamar za su goya ni. To a ranar nan ne ma Salim ya ganni kuma ya san ni, kamar yadda ranar ne ya fara mana magana. Jimana, jimana! Na je na ta aikin nanatawa ya biyo ni ba tare da na gane da ni yake ba. Sai daga baya ne na gane, don haka na tsaya fuska ta ɗaure don jin abin da yake tafe da shi. Peanut kika ce sunanki ko? Ya tambaye ni. Bayan ya zo kusa da ni gab ya tsaya cikin dariya yana sosa kai. Sai da na ɗan ja jikina baya tare da bin shi da kallo na mamaki sannan na ce masa, sunana Nafisa, baka ji da kyau ba ne. Ya wata gajeriyar dariya tare da kafe ni da idanuwansa cikin wani irin kallo na ƙurilla, kallon da har sai da ya sa na tsargu, ya sa na fara duban jikina don ganin ko wani abun yake kallo. Ai Peanut ɗin kenan, duk Nafisa ai Fina ake ce mata. Ya furta hakan, har a lokacin bai daina yi min wannan mayataccen kallon ba, kamar yadda kuma har a lokacin dariya yake yi. To ina jin ka. Na furta hakan ina kallon shi da alamar ƙosawa, ganin sauran abokansa na banza sun ƙaraso wurin kuma na lura kamar kowa mu yake kallo, ko kuma dai tsarguwa ce na yi oho, kawai kuma sai ya kama wani dibi-dibi irin na wanda ya rasa abin faɗa. Yana mai kallon abokan nasa kafin daga bisani ya ce, dama lambar waya ke nake so ki bani idan babu damuwa. Lambar wayata? Dan ban ga haɗin turoso da fura ba. Eh, lambar ki zaki bani. Ya girgiza kai yana kallo na. To ba ni da waya ne. Na ba shi amsa tare da yin gaba da niyyar na yi tafiya ta, amma sai na ji ya ƙara kirana. Na tsaya bayan ‘'yar tazarar da ke tsakaninmu ina sauraron abin da zai ce. To ki zo ki bani adireshin ki mana. Ya furta hakan ko kunya bai ji ba. Jin haka ne yasa na ce, ni zan baka adireshin nawa?
Ya sake girgiza kai alamar haka yake nufi. Kawai sai na yi tsaki wanda kowa ya ji cikin jama'ar da ke kusa da mu. Sannan ne gaba na bar su a wurin ba tare da na ƙara koda waiwayarsu ba. To ka ji fa sanadin haɗuwar tamu da Salim, haɗuwar da ta zama kamar saka ɗan ba na labarin da zan baka. Haɗuwar da aka fara ta da wasa amma ƙarshen ta ya zama cikin wani irin yanayi na baƙanta zuciya. Ban san ta yaya aka yi ba Salim ya san ajin mu, ba gari kawai da sassafe sai ganin shi ne ya shigo kamar an jefo shi tare da abokansa suna biye da shi kamar jela. Kai tsaye wuri na ya nufa, sauran 'yan ajin gabaki ɗaya suka bi shi da kallo, don haka ne ma na ɗaure fuska don gudun kada ya raina ni, tunda dama zuciyata tana raya min wuri na ya zo. Bai damu da ɗaure fuskata ba, kawai ya yi mana sallama ba tare da na amsa a fili ba, ya zauna. "Peanut, wurin ki na zo," ya furta hakan tare da bina da kallo. Na kamar ban ji shi ba, balle har na nuna na san da zuwan nashi, har sai da wani ɗan koransa cikin abokan nasa ya ce, "Baby, magana fa ke miki." Kawai ya shiru, ganin irin hararar da Salim ya cilla masa mai cike da gargaɗi. Ina gani ya sake dawo da kallonsa gare ni ya ce, "Peanut, ki haƙuri don Allah ki saurare ni, da wata magana na zo miki." "Ina jin ka," na furta ba tare da na kalle shi ba. A maimakon hakan ma kawai wayata na ɗauko na shiga latsawa, sai dai duk da haka bai damu ba ya ci gaba da magana. "Peanut, jiya mun fara magana kuma sai na ga kamar sauri kike yi, don haka ne na ƙyale ki da tunanin zan same ki a wannan lokaci na daban irin wannan da ba kya sauri." Na ɗago na kalle shi jin yadda muryarsa take yin raurawa, kamar wanda aka tsorata, kamar kuma wanda kuka zai ƙwace masa. "Peanut, tun lokacin da na ganki na zama tamkar wani wanda ya gamu lokaci guda, duk wani farin ciki da walwalata suka yi min bara'a. Tunani na baki ɗaya dawo kanki ta yadda tun ban san dalili ba har na gano cewa son ki nake yi." Yayin da na ɗago da fuskata na yi masa wani irin kallo na gargaɗi, shi ya tilasta masa yin shiru. Musamman ma da na ga dukkanin 'yan ajin sun zubo mana kadarar mujiya, kowa ya zuge eriyar kunnuwansa ya ji zancen da kyau, a ji daɗin ɓata min suna. "Ni ɗin kake so?" Na masa tambayar bazata cikin irin yanayi na dariya da na ɗauke shi tamkar mahaukaci. Bai amsa ba, kamar yadda ni ma ban tambaye shi don ya amsa min ba. Kawai na miƙe ina mai nuna shi da yatsa bayan na ƙara murtuke fuskata. "Idan har ka saba lalata da 'ya'yan mutane, to ka buɗe idonka da kyau ka kalle ni, za ka ga na sha bamban da irin waɗannan matan da kake mu'amala da su. Kai in ban da ka raina min hankali ma, ka rasa wacce za ka zo ka ce kana so sai ni?" Na sake tambayarsa. "To ka saurare ni da kyau kaji, ko mazajen duniya za su ƙare, ba zan auri fasiki mazinaci ɗan caca kuma mai shan barasa kamar ka ba. Don haka kada ka taɓa cewa ni ma za ka zo ka yi mini wani daɗin bakin ku na mayaudaran maza, ka yaudare ni, ka ɓata min rayuwata kamar yadda ka saba yi wa 'ya'yan mutane. Kuma wallahi daga yau sai yau, idan har kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Kar ka sake gani na ma, ka nuna ka san ni ballantana kai min magana, saboda a rayuwata babu mutumin da na tsana sama da mashayi kuma ɗan caca." Na ja wani dogon tsaki irin na fusata tare da ɗaukar kayana na yi waje, duk kuwa da ina jin shi yana ta faman kiran sunana. Su koyan ajin kawai sai suka bi mu da kallo na mamaki da al'ajabi, saboda sanin cewa babu wata mace da aka taɓa gani ta gargasa wa Salim magana san ranta kuma ta kwana lafiya. Sai gashi kuma ni na wulaƙanta shi san raina, amma haka kira na yake yi a tausashe kamar zai yi kuka. Ta ɗan yi shiru tana goge hawayen da yake barazanar dawo mata da hankicin ɗin hannunta, zuwa can kuma ta sake nisawa ta ce, "Ranar a haka na tafi gida ina yawan tuno abin da ya faru, kamar yadda shi ma ya tafi gida cike da tunani da takaicin yadda na wulaƙanta shi a gaban jama'a. Bayan kuma shi ya tabbata sona yake yi, ba wai mu'amalar banza yake so da ni ba kamar yadda nake tunani." Ya ce, da tunanin nasa ya tsananta kawai sai ya je ya ɗauko kwalbar barasa da niyyar ya sha ko zai iya mantawa da komai. Amma kuma kamar wanda aka gargaɗe shi sai ya sauke kwalbar da ya kai bakinsa, zuciyar shi tana yi masa tariyar kalamai. Lokacin da nake cewa da shi a rayuwata babu mutumin da na tsana sama da mashayi ɗan caca.
Wai sai ya ji kamar a lokacin na sake yi masa gori, don haka kawai sai ya ajiye kwalbar tare da miƙewa ya je ya tarkato dukkan kayan mayen da ya saba sha, tun daga kan barasa, ganye da sauran ƙwayoyi da allurai irin na Turawa, ya fita da su zuwa bayan ɗakinsa ya saka musu wuta yana tsaye gabansu suna ƙonewa. Duk wannan labari na same shi ne daga wajen mahaifiyarsa, wacce ita ma kusan shi ya faɗa mata, amma dai a hankali za ka ji yadda muka yi da ita. Don haka ta ce, tana sashinta ta ji wari ya karaɗe gidan kamar wasu kaya suna ƙonewa. Babu shiri ta fito tunaninta ko gobara ce ta tashi a gidan kuma a sashen ɗan nata, amma ganin shi a tsaye gaban wuta ya sa ta canza tunani. Salim, ya dai, me kake ƙonawa kuma? Ta tambaye shi da mamaki tare da tunkarar inda yake. Ya ɗago kai ya kalle ta lokaci guda kuma ya sake kai kansa ƙasa saboda ji da ya idanuwansa sun ci ko da ƙwalla har zuwa lokacin da ta ƙarasa wurinsa take maimaita masa tambayar. Amma maimakon ya bata amsa kawai sai ya ce, Umma, na daɗe ina ɓata muku rai ke da Abba. Kun daɗe kuna hana ni shan kayan maye da miyagun halayen da nake yi, ina yi muku tawaye. Amma yanzu ni da kaina na gane illar hakan da kuke hango mini. Ni da kaina na gane ban dace da aikata duk abin da nake aikatawa ba. Don haka ne ma na ga babu abin da ya dace da ni sai in nemi yafiyarku, na kuma ƙone su da kaina, na ma daina shan su baki ɗaya. Hawayen da ta gani a idonsa ne da kuma tarin kwalaben barasa ta ga yana ƙonawa suka tabbatar mata da gaske yake. Don haka kawai sai ta ɗaga hannu sama tana gode wa Allah mahalicci, don ko ta san addu'ar da suka daɗe suna yi masa ce, Allah ya karɓa ya shirye shi. Kawai sai ta matsa tare da rungume shi, tana saka masa albarka, suna kuka ga baki ɗaya. Da ta faɗa wa mahaifinsa kuwa murna a gurinsa kamar za ta haukata shi. A gaba ya saka Salim yana yi masa godiya yana saka masa albarka. Sanadin da ya sa shi ya sake jin daɗi sosai kenan, ya kuma ƙudurce a ransa lallai ya rina duk abin da yake yi, sai dai kuma kada ka manta bai faɗa wa iyayensa sanadiyyar dainawar tashi ba. Sun ɗauka kawai shari'a ce irin wacce take zuwa daga Allah har zuwa wani lokaci wanda kafin sannan ne nake so na sanar da kai wani abu. Duk da haka Salim ya ci gaba da bibiya ta yana roƙona akan na so shi, yayin da ni kuma kullum ƙara tsanar shi nake yi saboda gani nake yi kawai so yake ya ɓata min suna. Kowa a makarantar nan dai ya san ni natsatsiyar yarinya ce kamila ta gari, kamar yadda kowa ya san Salim da miyagun halayensa. Don haka tsoro na kar mutane su yi zargin cewa aikin masha yake aikatawa da ni idan suna ganin mu tare da shi. Shi yasa ma na taka masa burki a wata rana da ya zo ya same ni a wajen wata rumfa ta shaƙatawa da ɗalibai suke taruwa da fakewa rana da hutawa. Ina zaune ya zo ya same ni ya fare mani irin sambatan da ya saba, amma kuma kawai ban tsaya sauraron shi ba, na fara caccaɓa masa baƙaƙen maganganu akan cewa ya fita a harkata, idan kuma har ya ƙi to zan yi masa rashin mutunci a makarantar irin wanda ba taɓa yi masa ba. Yana gama masa wannan maganar kuwa na miƙe zan tafi, yayin da shi kuma ya tsugunna kan gwiwoyinsa tare da riƙe gyalena don kada na tafi na bar shi. Kuskuren kuwa da ya yi kenan, saboda a lokacin da ya riƙe mini gyale na riga na ba da ƙarfi na wajen tafiya na bar masa wurin, don haka kawai sai na ji ya janye mini gyalen jikina, ya dawo hannun shi, sanadin da ya sa na fusata sosai ganin yadda ya yaye mini jiki a gaban tarin mazajen da ke wurin. Don haka ban san lokacin da na kwashe shi da wani mahaukacin mari ba, yana tsugunna kan gwiwoyin shi ya dafe fuska a daidai wurin da na mare shi.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 mai zamani.
Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ji me ya ce mata. Kafin wannan lokaci, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkan makarkashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.